Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Minal fa?
Wallahi ta yi bacci.
Jimana. Kin ce min idan har na bar layin nan a jikina zuwa kwana 7, ba zan ƙara mafarki da masoyina ba, kuma ba zan ƙara jin bugun zuciyata ba. Yau kwana 2 kacal. Kin ga wannan? Duk wa'annan abubuwan a cikin mafarki na ya bani su.
Eh haka ne, Sakina ta gaya min kina bacci.
Wannan abin da yake faruwa gaskiya ne ko kuma haɗin baki?
A zahiri shine gaskiya.
To amma me yasa ka zaɓi abin da yake a mafarki ka ƙyale wanda yake a zahiri?
Assalamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, ina muku fatan alkhairi. Ina ma abota kallon fina-finan mu, muna shaida muku cewa wannan sabon fim ɗin namu wanda muka yi mai suna Igiyar So zai fara fitowa daga ranar 5 ga wata, ranar Litinin kenan, in Allah ya kai mu lafiya. Daga nan zai ci gaba da zuwa duk ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing ɗin Al-Rahuz TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon Igiyar So a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.